Wanda ya ce, "Assalamu alaikum malam, shi kuma jigida da mata suke sawa, menene matsayinta a musulunci?" Ita jigida ni a bincike na ya nuna kwalliya ce. Ban san ko kuma akwai wani itikadi da wani ya shina game da jigidar ba, sai ya yi mana bayani. Malami na ɗauka mata sun mai da ita kamar kwalliya ce, ba wani itikadi aka sa a jikinta cewa tana kara wani abu ko tana ba da wani abu. Ko akwai bayani? Tana mi? Tana ƙara mi? Haka suka ce ma? To yawa, su abin da suke cewa kamar shi jigida kamar wani tif ne na awo. Mata suna sa shi ne dan sun yi ƙiba su dinga auna ƙiba suka yi ko ramewa suka yi. Ko mafi yawa matan da aka wa aure ake samu saboda an tayi ciki a gane, saboda da ba zuwa awon awo asibiti, kamar awon asibiti ne. Amma dai a ci gaba da bincike, don in akwai illa sai mu sa shi cikin waɗannan abubuwan guda 18 da Bahaushe yake allakanta wasu abubuwa a jikinsu. In ma akwai wani abin da bai shigo nan ba wanda wani ya sani, to zai iya kawo mana shi a rubuce sati mai zuwa domin mu shigar da shi. So muke yi a goge waɗannan al'adun daga cikin Hausawa da kuma mutanen da muke kusa da su, domin waɗannan abubuwan sun yi tasiri kuma har yanzu akwai su. Ko a wannan satin na ji a labarai a yankin Zaria an kwakwale ma wani yaro idanuwa, kuma kaga tsafi za a yi a irin waɗannan abubuwan za a yi. Ne ka ji an ce an kashe mutum, an cire wani.